An buƙaci matasa da ke yankin Arewa maso gabashin Najeriya da su kasance masu ƙwazon neman na kansu. Babbar jami'ar haɗin gwiwa ta Majalisar Harkokin Cinikayya, Masana'antu, Ma'adanai da Albarkatun Gona a Jihar Borno, wato NACCIMA, Halima Ibrahim Isa ce ta yi wannan kira yayin wani babban taro da ƙungiyar ta gudanar a birnin Maiduguri.
Amfaninsa dai ga matasa wayar da kan ne game da sana'o'in da muke yi a nan Maiduguri. Misali, yanda muke mata da youth suke businesses nasu, entrepreneurs suke yi a gida, ba a san ma suna yi ba. So don a wayar da kansu ne, ƙungiya ce wanda zai tallata musu sana'an da suke yi saboda su samu more of customers ko investors ko partners ko collaboration.
Babbar jami'ar haɗin gwiwar ta NACCIMA a jihar Borno ta ce zamanin da matasa za su zauna zaman jiran gwamnati ta ba su aiki ya wuce, saboda haka ya zama wajibi su kasance masu lalubo hanyoyin dogaro da kai.
To, ni dai kullum shawarar da nake ba wa matasa, especially irin wanda muka koya musu sana'a ko muke kira mu koya musu sana'a, ba za ku zauna a gida ku jira wai gwamnati ne su zo kofan gidanku su kwankwasa ku zo ga aiki ba. A'a, ai Allah ma ya ce tashi in taimake ka, ko ba haka ba? Za ku fara wani abu ne. Ka fara da kaɗan da kake da shi da ka rena in ko kake gani bai isa ba ko yayi kaɗan in ka fara. Wata rana gwamnatin da kanta za ta nemo ka. To kaga an ci gaba. Amma ka ce za ka zauna ka jira gwamnati, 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 gwamnati abu da yawa a kanta ko abu da yawa a gabanta. To ba lalle ya iso gare ka ba har a samu. Kuma gwamnati lokaci take da shi, ko ba haka ba? So in ka samu ka fara yi in wani abin da ka fara kaɗan kaɗan kuma da kaɗan kaɗan zai girma.
Taron ya samu halarcin jami'an hukumar EFCC, lauyoyi da kuma mamallaka masana'antu daban-daban. Sabiu Malam Malam, Quick Action TV, daga birnin Maiduguri.